Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi lallai ya kamata a yaba wa kuma jinjina wa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore a bisa ƙin amsa gayyatar shugaban ƙasar Amerika mai jiran gado, wato dai Donald Trump, yayin da wato dai jagorori da dama daga ƙungiyar ECOWAS da yawo suke buƙatar wannan dama ba samu ba. Lallai masu saurare, wannan abin dubawa ne nan. Amma shin masu saurare, ko me kuka ce? Masu saurare, sai ku gyara zama tare da ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan dai za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwan na farko wanda shi ta mutu barka da ku wani subscribing tare da danna mana alamar ƙararrawa sanarwa domin samun labarukan namu a nan gaba. Gare ci gaban rahotannin. Lallai masu saurare, in dai har ta tabbata cewa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya ƙi amsa gayyatar shugaban sannan na Amerika mai jiran gado, wato dai Donald Trump. Lallai masu saurare, wannan abin dubawa ne. Mashin ko masu saurare, me abin da kuke tunani? Domin tabbas masu saurare, wasu rahotanni na bayyana cewa jagorori da yawa daga cikin ƙungiyar ECOWAS da yawo, wadda masu saurare ba manta ba, ƙungiyar Mali, Nijar, Burkina Faso suka fice daga cikinta kimanin shekara guda kenan. Masu saurare, an bayyana mana cewa lallai su suna son wato dai suka cewa wato dai sun je, wato dai an gayyace su zuwa fadar nan ta shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, amma dai masu saurare bai gayyace su ba. Shine nan masu saurare aka wato dai fa gayyaci shugaban ƙasar nan ta Burkina Faso Ibrahim Traore. Amma masu saurare, tabbas kowa dai ya yi tunanin cewa zai je wannan taro, amma masu saurare, kawai sai gashi kwatsam wato dai Kaftin Ibrahim Traore ya ce lallai shi fa lallai ba fa zai je ya gana da shugaban ƙasar nan ta Amerika ba, Donald Trump. Daga dukkan masu yana nan muka ƙarshen labaran namu ne, sai mu tara cikin labaran namu na anjima. Akwai sai har labaran sai mu ta lafiya sama da sama cikin imanin sun mu ta lafiya.